الحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرف وكرم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Rabi'u Nisani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Za mu tashi inda malam ya ce saniyan kitabu sala, wato na biyu zai yi magana akan littafin sallah. Yanzu can baya ya yi magana akan kitabu ɗahara, cikin kitabu ɗahara ya ƙulla babubbuka. To yanzu zai shiga kitabu sala, wato littafin da zai yi magana akan sallah. Malam ya ce wa yashtamilu ala 15 baban, ya ƙumshi babe ɗaya ɗaya har guda 15. Kenan zai ɗauki kowane babe ya yi bayani filla filla ƙarƙashin wannan kitabu sala. Mala ce babul awwal fi ta'rifi sala, babe na farko zai yi magana ne ga ta'arifin abin da ake kira as-sala, wato in an ce as-sala, me ake nufi da sallah a larabci, wa fadaluha, kuma zai yi magana akan falalatta, hadisan manzon Allah da sun ka zo suna magana akan falalar sallah, wa wujubi salawatil khams, da wajabcin salloli guda biyar, dalilan da sun ka wajabta mana yin salloli guda biyar, duk malam zai kawo. Malam ce na farko ta'arifuha, wato bayani ta'arifin abin da ake kira as-salat. Malam ce as-salatu lugatan addu'a'u, wato as-salat in an ka faɗi kalimar a yare na larabci, abin da take nuhi addu'a'u, addu'a. Malam ce wa shar'an, amma yare na shari'a, ibadatun zatu aqwalin wa af'alin makhsusa. A yare na shari'a wata ibada ta ma'abuciya maganganu da ayyuka, ma'ana maganganu da ayyuka ake yi a cikinta. Muftataha bitakbir, muhtatama bitaslim, wadda ake buɗa ta da kabbara a ƙare ta da sallama. Yanzu a takaicin takaicewa malam ya kawo mata arifin sallah a istilahi na shari'a, ya ce ibadatun zatu aqwalin wa af'al, ibada ce wadda maganganu ake yi a cikinta da ayyuka. Kuna fahimta? To za ku ga wannan kamar malam ya yi iktibasin wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, akwai hadisin Mu'awiyah bin Hakam. An zo ana sallah, sai wani ya atushewa, sai ya gaisai. Bayan ya yi atushewa ya ce alhamdulillah, sai ya ce yarhamukallah. Wannan magana da Mu'awiyah bin Hakam yayi, sai sahabbai sun ka rinka buga kafafunansu cikin sallah, suna nuna mai ai ba a magana cikin sallah, saboda shi bai san aya ta sabka ba. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina, ai sakitina. Bai san ta sabka ba, don asali ana magana cikin sallah. Kana cikin sahun sallah, kaga wani kana bi ne ba shi ga cewa na maganar mu alƙawali ya cika. To sai aya ta sabka cewa ba a yi. To lokacin da sahabbai sun kai ta mai ishara ba a yi, ba a yi, shi ya kama tambayar su, lahiya kuka taimaka wanga abu? Saboda bai sani ba. Shine bayan an ƙare sallah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban taɓa ganin mutum wanda ya iya karantarwa kamate ba. Ya ce wallahi bai harare ni ba, bai yi min tsawa ba, kawai abin da ya ce inna hazihi sala, wannan sallah, la yaslihu fiha shay'un min kalamin nas, ba abin da ke inganta cikin ta na maganganun mutane, inna ma huwa tasbihun wa takbirun wa qira'atul qur'an, ita tasbihi ta da kabbarbari da karatun alqur'ani. Kun ga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mai gyara cikin ni, wato cikin takaitaccen kalmomi amma masu ba da fa'ida mai umfani. Cikin wani hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miftahu sala menene? At-tuhur. Mabudin sallah shine tsarki. Kaga kenan miftahu salati at-tuhur, mabudin sallah shine tsarki. Wa tahrimuha at-takbir, haramcinta ya zan ba a magana, ɗazu ana magana yanzu ba a yi, shine at-takbir, kabbara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tahliluha at-taslim, abin da ke halattar da abin da ɗazu ana yi shine sallama. To kamar waɗannan hadisan ne malam ya kumshe muna cikin watan ta'arifin da yayi na abin da ake kira sallah a yare na shari'a, tunda ya ce ibadatun zatu aqwalin wa af'alin makhsusa, ibada ce ma'abuci wadda ana maganganu da ayyuka. Menene maganganun da aka yi a cikinta? Shine lokacin da ka zo ka dibi alƙibla, za ka yi ni za ka labzanta kabbara cewa Allahu akbar, sai ka ɗaga hannayenka. Kaga lokacin ka yi magana, ni ka yi magana cewa Allah shine mafi girma, ni ka yi na aiki Daga hannayenka. Bayan ka daga hannayenka, sai kuma ka ɗauki hannun dama ka aza duka ga na hagu bisa da ƙirjinka. Duk wannan yana cikin af'al, ayyukan da malam ya ce. Bayan ka yi wannan, to kuma sai a ji kayi shiru. Shiru ɗin nan da ka yi, magana ce kake. Wace magana za ka faɗi? Asirce ka yi addu'a wadda ake kira, menene sunanta? Du'a'ul istifta, wadda Abu Huraira ya tambayi manzon Allah cewa menene kake faɗi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi du'a'ul istifta. Kaga dai maganar malam ta hito cewa lallai maganganu ne da ayyuka, amma huma khasusa, keɓantacci, ba kowace magana ba. Maganar da an ka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wuri kaza kaza akai. Don ko sallah ka zo yi, in kai yi abin da ba shi manzon Allah ya ce ayi ba, wahalar banza kai. In ka zo alkiyama wuta Allah zai saka. Misali, sai ka zo ka kabbarta sallah, ka yi du'a'ul istifta, maimakon ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sai ka yi salatul Ibrahimiyya kawai, ka yi ruku'i, ka taso cikin ruku'i ko sujuda, sai ka karanta Alqur'ani. In ka mutu kana haka, ba sallah ta kai ba. Saboda ni? Saboda ba ka yi bisa ga tsarin da manzon Allah ya basuwa ba. Kuna fahimta? Don haka ana buɗa ta da kabbara, ana ƙare ta da sallama. Mala ce wa ya'ti tafsiluha fil abwab taliya insha Allah. Wato bayani filla filla zai zo cikin ni, cikin babubbukan da suke zuwa in Allah ya yarda. Ku diba yadda malamai magabata Ahlus sunna suke. Ma'ana yanzu ya fara magana akan abubuwan, amma yana huɗe insha Allah, saboda bai sani ba kila zai kare abin ko ba zai kai ba, rayuwa ce za ta kare. Haka ake so koyo shi ka rinka wa kanka kirdado, kaka ɗora tunanin gobe, jibi, banda gobe, faɗa ma kana kai gobe. Abin da ya kamata ka yi, ka yi shi cikin lokacin da ka samu dama, don baka san me yayi ma saura ba. Mala ya ce falaluha, falalatta, ma'ana sallah tana da falala. Me falalar? Mala ya ce as-salatu min aqdi arkanil islam, wato sallah ita ce mafi ƙarfi cikin rukunnan musulunci, ba da shahadataini, bayan kalmar shahada, bayan shaidar da ba abin bautar da ya cancanta a bauta mana gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to ba wani abu wanda ya kai sallah. Dan shi manzon Allah cikin hadisai yake tazaburar da sahabbai game da kiyaye sallah, saboda duk inda Allah ya magana sallah a cikin Alkur'ani, sai dai ku ji ya ce a tsayar da sallah, domin ko kana sallah, in baka tsayar da sallah ba, daidai kake da wanda baya yin sallah. Don haka bayan kalmar shahada ita ce mafi ƙarfi a cikin rukunin musulunci. Mala ce bal hiya amudul islam, kai ba ma shi ba, ita ce gimshikin musulunci. Missa malam ya ambace ta gimshikin musulunci? Saboda hadisi sahihi da manzon Allah ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, farkon abin da ake wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama, annabi ya ce ita ce sallah. Annabi ya ce in sallah ta gyaru, an samu sallah ta gyaru, mutum ya tsira, in kuma ta ɓaci, mutum ya taɓe, yayi hasara. Ma'ana matsayin sallah a ranar alkiyama, lokacin da kowa na ta kai ne, ba annabi ya faɗa mana za a yi awo ba, kuma shi ma Allah ya faɗa mana wanda la'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyama, za mu aza ma'auni na adalci don ranar alkiyama. Allah ce ba a zaluntar rayuwa na komi. To wannan ranar za a ɗauko ayyukan ka ne a auna. Cikin ayyuka abin da ake fara aunawa ita ce sallah. Ka sada zumunta, ka taimaki yan uwa, ka yi duk abin da ya kamata a yi, ba su za a fara aunawa ba, sallah za a fara ɗaukowa. Ana ɗauko sallah, an ka cimma sallar ta samu matsala, a diba na filfili, babu abin da za a cikawa, ba tsayawa maganar sada zumuntar da ka taimaki mutane, kana da alƙawali, kana duk aikin banza na wallahi in sallah bata taho ba. Akwai matsala ko ba matsala? Ashe kaga dole ka yi ƙoƙari ka yi ni in za ka misali a wannan zamanin, kamar ka yi ban kwana da ƴan uwanka, za ka tafi aikin hajji, an tafi airport, a ce ma ina passport, ana diba sai a ce ai babu passport, babu shi, to ba a ko auna jikkakka. Kuna fahimta? To haka alkiyama, in babu sallah ba a ma diba me ka taho da shi. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta zabarar da sahabbai akan kiyayewa. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta maimaita musu, sai da an ka kai fa ba lokacin sallah ba, annabi ya taka bisa minbari, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara. Bayan yayi kabbara, annabi ya shiru, yayi du'a wal isita, ya aza hannun dama akan na hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karatu yana bisa minbari, ya gama, ya aza sura, ya gama, yayi ruku'i, ya taso, ya sassabto, ya jiɗa ƙasa, yayi sujuda, ya koma tattakawa, ya gama sujudai, ya sake takawa, ya koma. Bayan annabi ya gama sallah, sai ya juyo ya ce na yana don ku yi koyi da ni, waɗanda a bayan ku su yi koyi da ku. Sai wani ya zo ya ce wai ba a iya sallah sai dai ka bubbuga haka. Wallahi ƙarya na. Annabi sallallahu alaihi wasallam abbe koyar da abu ka ce ba a iya, dan duk duniya ya fi kowa iya koyarwa. A in dai kai ka zama lalatacce, kai ka zama lalatacce. Kuma ita sallah Allah bai karɓa sai irin ta manzon Allah. Ba a sallah wanda an ka ga ana yi cikin unguwa, wallahi wuta ɗaya kai, baka da bambanci da wanda bai yi sallah ba. Dole sai ka tsaya ka yi sallah.
Yadda manzon Allah yayi. Don haka ya ba da umarni ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar wanda kun ga ina sallah. Ranar alkiyama wallahi sai Allah ya tambayi manzon Allah, ga wani yayi sallah, di ba haka ne kai kace shi irin wannan sallah? Don shi Allah ya ce wala nas'alanna alladhina ursila ilay wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, sai mun tambayi waɗanda an ka aika zuwa gare su. Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalina, wallahi sai mun tambayi manzanni, sai an tambayi waɗanda an ka aika zuwa gare su. Suwa an ka aika zuwa gare su? Mu. Sai Allah ya tambaye mu, kai wanga salati da kai wacce kai shi? Wagga sallah da kai wacce kai ta? Wannan azumin da kai wacce kai irin wannan azumi? Wa za ka cewa? Ce mazhabar ka tace, ce ƙungiyar ka tace, dole ka ce manzon Allah. Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalin, wallahi sai mun tambaye manzanni. Don haka za a tambayi manzon Allah, kai kace shi irin wannan salati? Ka san da wani salatul fati? Ka san da wani salatin nari? Ka san da wani salatin tuna jin? Wallahi in kan mutu kana waɗannan salatan, ba wai kayi wahalar banza ba, kashi Allah zai baka, saboda ka zo da wani abu wanda ba na manzon Allah ba, kuma kana itiqadin wannan din lada. Lalacewa ta kai wai mun kai zamanin da wai mutum kamar ji idanu ma ya ce wai ya wai ga wani salati ya ma hina Ibrahimiya. To ba shi abin takaici ba, wai haka ga ana muhawa irin wanda mun mare shi dai daidai ayi, domin wanda ya zo da salatul Ibrahim, yanzu sahabbai sun iya larabci ko ba su iya ba? Da Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabban manzon Allah ba su kirkira da kansu ba, sun kace mun san yadda muke sallama gare ka, fa kaifa nusalli alaika, ya za mu yi salati gare ka? Sai annabi ya ce qulu qulu fi amrinta, ku ce. Annabi ya koya musu salatul Ibrahimiya. Wallahi duk duniya duk wanda ya salatin da ba na annabi ba wahalar banza yayi, kuma sai Allah ya bashi kashi. Allah ya sa mu gane. Don haka dai wa qad faradaha Allahu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam lailatul mi'raj. Allah ya farlanta sallah ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, annabinsa, daren da an kai mi'raji da annabi sallallahu alaihi wa sallam fawqa sab'i samawat, saman sammai guda bakwai. Inda wa Allah ya farlanta sallah daren da an kai mi'raji da manzo Allah can saman sammai guda bakwai, a wurin wa? A wurin Allah. Wa zalika dalilu ala ahamiyatiha, wannan shi ma dalili ne akan muhimmancin sallah fi hayatil muslimi, a rayuwar musulmi. Wannan dai ya isa ya zama wani dalili mai kwari game da ni muhimmancin sallah ga rayuwar dan adam. Wa qad kana sallallahu alaihi wa sallam, shi mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza hazzabahu amrun, idan wani al'amari ya same shi, ni ka faruwa ba za ila salati, sai annabi ya zabura zuwa sallah. Duk abin da ya taso ma manzon Allah ko mina na kawai sai annabi shi ta shi arwallah shi tabbata sallah. Yana yin sallah matsalar ta huci. Duk wani abu wanda ya samu dan adam, abu na samun ka kakkai wani abu ta hidai arwallah ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan shi manzon Allah ya ce an sanya sanyin idanuna a cikin sallah. Duk abin da ya dami manzon Allah, arwallah kawai manzon Allah kai ya tashi zuwa sallah. Wa qad jaa fi fadliha wal hasi alaiha, ya zo akan falalatta da zaburarwa akan ta a hadisan kasira, hadisai masu yawa. Kenan akwai hadisai masu yawa da sun ka zo akan falalar sallah. Min ha, daga cikin hadisan nan, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, akwai maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aytum law anna naharan bi babi ahadikum, ku bani labari da za a ce akwai ƙorama ga ƙofar gidan ɗayanku, ya ga tasilu minhu kulla yawmin khamsa marra, wato kowane ne yana wanka so biyar. Ma'ana qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, maganar manzo Allah da ya ce as-salawatul khams, salloli guda biyar, wal jumu'a ila al jumu'a, da jumu'a zuwa jumu'a, salloli da kake yi guda biyar da jumu'a zuwa jumu'a, war ramadanu ila Ramadan, da ramadana zuwa wani ramadana, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mukaffiratun lima bainahunna mashribatil kaba'ir, masu kuran yawa ne ga laihuhukan da a tsakanin su, ma daman mutum ya nisanci kaba'irori. Na ana nuhin laihuhukan da a tsakaninka da Allah, in dai ba kabira ta min kaba'ir zunubi ba, Allah ya yahe ma. Amma ba ana nuhin ka tafi ka ci haramun kayan mutane, ka yi sata, ka yi komi, ka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da juma'a zuwa juma'a da ramadana zuwa ramadana masu kuran yawa na ga abin da a tsakanin su. Allah bai yahe haƙƙin wani, dole sai an biya. Don shi ma manzon Allah ya tambaye sahabbai, kun san kowa an mace ya ci? Sun ka ce wanda bai da kuɗi, bai da kayan kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, wanda an maciyaci ranar alkiyama wanda ya zo da sallah da azumi da ya zo da komi, amma wa ƙarshe kama haza wa safaka damma haza wa akala mala haza, ya zagi wannan, ya zubar da jinin wannan, ya ci dukiyar wannan. Manzo Allah ya ce sai a ba wannan cikin ayyuka ne a ya hai sallah irin ta manzo Allah, Yayi azumi irin na manzon Allah, ba na al'ada ba, yayi duk abin da ya kamata na sunna, kaga ahli sunna wal jama'a na. To amma ga zalunci zalunci ya zo da su. Annabi ya ce duk abiya ƙarshe ayyuka ne su ƙare, sai a ɗobo miyagun ayyukan su a lafta mai a wurga shi cikin wuta. Akwai hasara irin wannan? Ashe wallahi dole ka tashi tsaye ka yi taka tsantsan, wannan rayuwa ba ta da tabbas. Komi jahilcin ka dai ka san shekara 200 da sun kai ce an yi wasu halittu waɗanda ba kai ba, kuma yanzu babu su, sai dai labarin su. Haka wallahi shekara 200 masu zuwa ka rubuta ka aje, babu ka, kila ma sai an yi bida a san wanda ya san ka. To kaga kamata ya ka yi ƙoƙari ka yi amfani da yar damarka, addini ya amfana da kai. Duk wannan haɗuwar da mun kai, ranar alkiyama sai Allah ya koma kawo ta. Rana kaza ga watan kaza kun haɗu wuri kaza, kun karanta hadisai, kun karanta Qur'ani, haɗuwar ku haɗuwa ce ta Allah, ga sakamakon ku. In ma wurin banza kun ka haɗu, za a kawo ku ranar da ba a ɓoye komi, komi zai bayyana. To yi ƙoƙari ayyukan ka na kirki su rinjayi miyagun ayyuka. Allah ya sa mu haka. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato da Juma'a zuwa Juma'a da Ramadan zuwa Ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kaba'ir, masu kuran yiwa na ga abin da a tsakanin su ma dama an nisanci kaba'irori. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da maganar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce: ara'aytum law anna naharan bi babi ahadikum, ku bani labari da za a ce akwai korama ga ƙofar gidan ɗayanku, ya ga tasilu minhu kullu yawmin khamsa marrat, kowane ne yana wanka so biyar. Annabi ya kowa iya misali. A ce akwai wani swimming pool, wata ƙorama bakin gidanka, kullum sau biyar kake wanka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: hal yabqa min daranihi shay'un? Akwai wani abu da zai saura na dauɗa gare shi? Ma'ana mai wanka so biyar cikin ƙorama, ruwa ƙarau ƙarau, akwai abin da zai saura gare shi na dauɗa? Qalu la yabqa min daranihi shay'un, sun ka ce ba abin da zai saura na dauɗa ga jiki ne ya manzo Allah. Qala, sai manzo Allah ya ce: fa zalika masalu salawatil khams, wato wannan shine misalin sallolin da kake yi guda biyar, yamhu Allahu bihinnal khadaya, Allah yana goge kurakurai da su. Sallolin da kake in dai irin na manzon Allah na, to Allah yana shahe duk kurakuran ka sanadiyar waɗannan sallolin. Sai malam ya zo fassara kalma ya ce wa daranu alwasahu, abin da ake nufi shine dauɗa, datti. Na uku malam ya ce wujubu ha, wajabcinta. A gwada ma cewa ita fa sallar ba shawara aka baka ba, wajibi ta, dole ta. Aikin da ka taho da Allah ce ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta min. Aikin da ka zo shine ibada. Kuma don Allah yanke hujja gare ka sai ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imuni, bana nufin wani arziki gare su ko bana nufin su ciyar da ni. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin, Allah shine mai azzirtawa kuma shine mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi. Ni wannan aya take son ta nuna ma, ana so a nuna ma a duniya inda zaka haihi ɗa, ka sa shi makaranta, ka yi sponsoring ɗine, kana taimako ne, duk kana yi na don wata rana ya amfane ka. Lokacin da ka gaza, shi kuma ya ɗauki gida. To shi Allah ya halicce ka, yayi ma hankali, yayi ma lafiyayyen gaɓoɓi. Akwai wanda tun da yake duniya bai taɓa ganin wanda duniya take ba, makaho an kayaye shi kuma ya gode ma Allah. Akwai wanda tun da ya kwaɗo duniya gurmu na, bai taɓa tashi tsaye ba. Allah ya ma halitta ta gaɓoɓi, idanun da kake gani da su ba koyi idanun taka gani ba, wani sanadari na Allah ya sa. Zaka ga wani ga idanun sun hina ka girma amma bai ganin komi. Amma duk wannan Allah ya yi ma, ya ce bauta, ya ce ka tafi ka yi aikin da ka taho yi. Kenan in kai yi wani abu wanda ba bauta ba, abin da Bahaushe ka ce albarkan ni albarkar kaza kadangare ya sha ruwan kasko. Abubuwan da an ka halatta ma ka yi, ka yi suna albarka aikin da ka taho yi. Wai duk ka taho ka gama rayuwar ka duniya ka koma alkiyama, waɗannan ayyukan da Allah ya wajabta ma baka yi su ba. So da yawa zaka ga sallar jam'i, mutane da yawa ba su damu da yin sallah cikin jam'i ba. Mutane da yawa ba su damu da yin ni sallah cikin jam'i ba. To magabata ba wai sallar jam'i ta kubce ma ba, arrawatib waɗanda manzon Allah ya ce duk wanda ya lizince su Allah zai gina mai gida cikin aljanna. Magabata suna ba da in ka zo ba da shaida, in wani na son ya soki shaidar ka, sai ce gaskiya wannan ban yarda da a karɓi shaida te ba. In alƙali ya tambaya missa, ce baya kiyaye rawatib. Ma'ana don haka ka zama abin tuhuma, kirkin ka bai kai yadda ya kamata ba. To amma abin da zai baka mamaki, musamman wannan zamanin, matasan mu ba wai waɗannan sallolin arrawatib da manzon Allah ya sunnanta ba, a'a, akwai sallah wadda manzon Allah ya ambace ta salatul awwabi, sallar luha, bayan rana ta hudo, sallar da zaka tashi mafi karamcin ta raka'a biyu bayan hanci ya kullo. Akwai mutumin da ya rayu duniya ya shekara 30 duniya bai taɓa yin ta ba. In ka tambaye shi sai ya ce akwai dai wani kakan mu shi yi, wato kaka ne ka son shiga aljanna.
Kuna fahimta? To duk irin waɗannan bunanzozin da manzon Allah ya basuwa, ya kamata a same ka kana yi. Qiyamul layl mafi karamci dai ka ɗauki adadin abin da kaka iyawa, don manzon Allah ya ce mafi soyuwar ayyuka wurin Allah wanda an ka doge ana yi. Ka rinka yin raka'a biyu kowane dare, ya hi ka ɗauki raka'a 11 bayan wata guda ka bari. Ka ɗaukan ma Allah alƙawalin za ka yi ƙari na wasu ibadodi waɗanda za ka ci gaba. Wajabcinta, mala ya ce wa fardiyatuha ma'lumatin bil kitabi was sunna. Farlacin sallah fa abu ne sananne a Alqur'ani, abu ne sananne a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga da Alqur'ani da sunna tare suke tahiya. Don shi manzo Allah ya ce an bani Alqur'ani da kwatankwaci ne tare da shi. Menene kwatankwacin Alqur'ani? Shine sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma shi Allah da ya turo ma manzo Allah sako sai ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, don ka bayyana wa mutane abin da an ka saukar zuwa gare su. Annabi ya bayyana ko bai bayyana ba? Don haka manzon Allah sai ya karantar da sahabban. Bayan ya karantar da sahabban, duk ayar da ta shige musu sai su tambayi manzon Allah fassararta, ya fassara musu. Don shi Abdullahi dan Mas'ud ya rantsuwa, ya ce wallahi babu wata aya cikin Alqur'ani sai ƙwace na san sadda ta sauka, na san inda ta sauka, na san sababin saukarta. Saboda ni ya karance ta ga wanda ya fi kowa ilimi duk duniya, shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wani ya zo ya ce, "Ah, mu mun wadatu da Alqur'ani." Za ce ya za a yi ka gane Alqur'anin baka yarda da sunna ba? Shi Alqur'anin manzon Allah ya faɗa ma shi baki da baki? A'a, gawa an ka samu Alqur'ani? Sahabbai. Sahabban nan da sun ka karanci Alqur'ani ga manzon Allah, sun ka haddace, sun ka hikaito shi, kai yadda su za su hikaito sunnar Annabi kuma ka ce baka yadda ba? In dai har suna iya ƙarya ga sunnar Annabi, me zai hana su yi ƙarya ga wani abu wanda ba sunnar Annabi ba? Ashe ya kamata ka sani cewa jahilci na wani ya ce wai shi bai yarda da komai ba sai Alqur'ani, domin da Alqur'ani da hadisin mutane guda sun karuwaito. Yadda ba su yi ƙarya ga Alqur'ani ba, haka wallahi ba su ƙarya ga sunnar da ta inganta ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka mala ya ce dai farlancin sallah abu ne sananne ga Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal ijma'ul ma'lum min ad-din bid darura, da ijma'i wanda yake wato abu sananne bisa ga lalura ta addini, ma'ana abin da bai ma kamata a ce wani ya jahilce shi ba. Dukkaninsu sun tabbatar da ni, sun tabbatar da farlancin sallah: ijma'i, sunnar Annabi, ayoyin Alqur'ani. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, Suratul Baqara. Mala ce fi ayatin kasira min kitabillah, Allah ya faɗi wannan ayoyi da yawa a cikin Alqur'ani. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, ka faɗa ga bayina waɗanda sun kai imani su tsayar da sallah. Ashe alama ta kai imani a ganka kana tsayar da sallah. Sahabban manzon Allah yana cikin abin tashin hankali gare su a ce mutum bai samu wata sallah ba ta jam'i ta kubce mai. Zai yi wuya ka samu wani yayi hasarar sallar jam'i in ba rashin lafiya ba. Amma yanzu mutum kaka gani da lahiya ta yi, wai yana bakin shago ne ya kasa kaya kuma yana bin masallaci. Wallahi duk wanda ya sallah bakin shago ne bai da sallah. Don an wajabta sallar jam'i na don ka rufe shagon ka zo masallaci a yi sallah da kai. To abin takaici ma sai ka ga abin da 'yan kasuwa ka yi. Mutum yana bakin shago, an tabbata sallah, yana biyar sifika, in mai saye to zai shi mai haka, wai ya aza. Kasan dai wannan ƙarshen lalacewa kenan. Ma'ana bai yarda ya ba Allah ɗan mintuttukan da zai sallah ba, kuma yana nan cikin wannan halin kawai sai Allah ya karɓe shi. Ko da ya katar da kai ne, wallahi duhun kabari ɗaya zai gani. Ana yi mai tambaya, man rabbuka? Ni zai cewa irin ne ka ha ha la adari. Saboda ni, saboda yayi tahowar jaki duniya, bai karanta komi na addini ba. Dan ba wanda zai ga garabasar da manzon Allah ka ta faɗa cikin hadisai ya ki zuwa masallaci shi sallah cikin jam'i. Wa min sunna, ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisul mi'raj, hadisin da an kai mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa fihi, a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hiya hamsu wa hiya hamsuna. Ita sallah sallolin guda biyar ce, amma ladar 50 za a basuwa. Kusan abin da ya faru, an ka fara wajabta 50, Annabi ya sake komawa a rage har sun ka dawo guda biyar, amma Allah ya tabbatar mai cewa sallolin biyar na, amma ladar 50 za a basuwa. Wannan al'ummar manzon Allah kenan. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son ya yi mai abin da sai ya faranta mai ranar alkiyama. Allah ya sa muna cikin waɗanda manzon Allah zai ceto. Wa fi sahihaini, ya zo a Buhari da Muslim, qauluhu sallallahu alaihi wasallam liman sa'alahu an shara'il Islam, maganar manzon Allah ga wanda ya tambaye shi game da shari'ul Islam, wato shari'o'in musulunci, ma'ana ababen da addinin musulunci ya shar'anta. Sai ya ce khamsu salawatin fil yawmi wal laila. Cikin hadisin ya ce salloli guda biyar fil yawmi wal laila, a yini da dare, ya zan kana salloli guda biyar. Qala sa'il, sai mai tambaya yayi tambaya, hal alayya gairuhunna?
Akwai wani abu garan na sallah waɗanda ba su ba? Qala la illa an tadawwa. Annabi ya ce a'a, sai dai in kai tadawwi. Da wannan ne an ka samu wasu adadi da yawa na malamai sun ka ce waɗannan sallolin guda biyar su Allah ya wajabta. Kun san akwai maganganun malamai akan sallar wuturi, meye hukuncin wuturi? Akwai waɗanda suke ganin wajabcin yin wuturi saboda wasu hadisai da sun ka zo suna karfafawa. To wannan da ya nuna mi manzo Allah ya ce a'a, su waɗannan su Allah ya farlanta ma, sai in kayi taɗawu'i, ma'ana sai in kayi wani abu na nafila. Mala ya ce wata jibu salatu alal muslim, sallah tana wajaba ne ga musulmi wani iri? Baligin aqil, ya zama baligi kuma mai hankali. Sallah tana wajaba ga musulmi ya zama, domin bai zama mukallaf sai ya zama baligi mai hankali. Idan ya zama baligi bai da hankali, har yanzu shari'a ba ta magana da shi. Idan ya zama yana da hankali amma bai balaga ba, shari'a ba ta magana da shi. Fala tajibu alal kafiri, ba ta wajaba ga kafiri. Ma'ana don kafiri ya zo ya kawo muku ziyara, yadda za ku sallah, ya kabbata, wahalar banza ta yi. Shi na cikin waɗanda Allah zai ta wa qaddimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu babba. Allah bai buƙata. Don haka don shi ko wani abu na kirki kafiri yayi, to sai dai a yi mai sakayya tun nan duniya, amma alkiyama Allah bai buƙata komai sai ga mai imani. Nan ya an ce kafiri ba kirista ɗaya mai zuwa coci ba ko mai bautan magiro, har da mai zuwa wurin mallamin cibbu, mai zuwa a diba mai a buga mai ƙasa, wai kaso, wai sai ka ji mutum ya ce jiwa wanda ya ka, babu wanda ya jehe ka. Rashin imani na kafirin Allah kake, baka da bambanci da Abu Jahal. To waƙa jihar ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi dan Abbasin, duk abin da ya same ka, ba a wani abu da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Don manzo Allah ya daura aqidan, manzo Allah ya ce da duk mutanen duniya za su taru akan cewa su cutar da kai da wani abu, ba su iya cutar da kai da komi sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Ashe in wani ya ce ma wallahi sai ka gani, sai mun ɗaukan ma mataki, wallahi ka ɗau da magana te da kukan jaki duk guda. Saboda mi? Saboda kai Ahlus sunna wal jama'a kake, ka san ba abin da zai samun ka sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Don haka dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, malai ce tana wajaba ne ga musulmi baligi mai hankali, ba ta wajaba ne ga kafiri. Wala sagir, haka ba ta wajaba ga yaro, yaro ƙarami. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umurci ƴaƴanku da sallah suna ƴan shekaru 7, ku buge su in ba su yi sallah ba in sun kai shekara 10. To kakka ji an ce ka buge ka sa mai icci. Akwai bugu na ladabi wanda shari'a bata hana ba, kuma koda da geza za ka bugu ne ka auce bulala 10. Shari'a ta hana a yi bugu wanda ladabi na ya wuce geza 10. A'a, za ka yi mai tahziri ya gano cewa dai, kuma in dai kai Ahlus sunna wal jama'a kake, ai ba sai ka bugi ɗanka game da sallah ba. In dai kana tashi sallar asuba, ka tayar da 'ya'yanka mata, ka sanya uwarsu ta yi arwalla, ka ce ta ba su sallah, ka ja 'yan ƙanana maza ku je masallaci, to ko bayan rayuwarka waɗannan yaran za su kiyaye sallah. Amma yaro ya tashi tun yana ɗan matashi baka ce shi sallah ba, har ya kai shekara 14 ya balaga, wa iya sa ya yi sallah? Irin suna kaka jin ladan na kiran sallah sai ka ji sun yi tsuci. Saboda ni? Saboda ba su saba ba. Haka wajibi na gare ka, ba yadda za a yi wallahi ranar alkiyama Allah ya sa a rake ka zuwa aljanna, iyalinka da ƴaƴanka da matanka ba a binciki ibadarsu ba, ya ka kula da ita? Dole ka karantar da su addini su iya yadda ka iya, don a gudu tare a tsira tare. Tunda manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku makiyaya na, kuma za a tambaye ku ga abin da an ka baku kiyo. Manzo Allah ya ce wa rajulun ra'in fi ahli baiti, mutum makiyayi na ga iyalan gida ne. Don haka kakka ɗauka cewa ya Allah ya baka iyaye, Allah ya baka iya, amma Allah sai Allah ya tambaye ka sun san addini. Yanzu ha mutum ka ɗauka ɗa ne ya kai shi makaranta don ya iya turanci, ya kashe mai manyan kuɗi, amma bai iya kashe mai manyan kuɗi ya haddace Qur'ani. Wallahi in ɗanka ya haddace Alƙur'ani, duk abin da aka buƙata duniya ka samu. Hadisi a Sahihul Buhari, hadisin Usman dan Affan, manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafifita a cikin ku gaba ɗai waɗanda sun ka koyi alqur'ani suna koyar da shi. Amma yanzu inda zaka tambayi wani ka ce don Allah yanzu da Allah shi baka ɗa ya zan gwamna da ya zama mahaddacin Qur'ani, wa kahe su? Ce don Allah mala abako hada, wai abako hadawa. Akwai matsala ko ba matsala? In Allah ya baka alqur'ani ya baka komi, duk baiwar da aka yi Allah ya yi ma. Allah ya sa mu gane. Mala ce walal majnun, haka sallah ba ta wajaba ga mahaukaci. Nan mahaukaci da wanda a tuburan da wanda a sama sama da wanda a ɗinkin daren sallah. Akwai mutumin da kuna magana da shi lahiya lau, amma mahaukaci na tuburan. Kuna tsakan magana ka ya ajima sai ce ni kace, sai a ce abin ya tashi. To kaga wannan lokacin da ya tashi shari'a ba ta magana da shi, amma lokacin da abin bai tashi ba shari'a tana magana da shi, wannan lokacin zai yi sallah. To in kuma ya haukace, in ya shekara 20 mahaukaci, Ranar da duk ya warke, babu sallar da zai ramkawa. Allah bai ce ya ramka ba, manzon Allah bai ce ya ramka. Ga dai shi manzon Allah ya ce an ɗauke mai alƙalami, to kai sai ka ce an azama waya wanda ya haukace ko shekara nawa yayi shi ta ramko to wacce shi ramka? Kuna fahimta? Don haka Allah bai ce ya ramka ba, manzon Allah bai ce ya ramka ba. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan maganar manzon Allah da ya ce rufi alqalamu an salasin, wato an ɗauki alƙalami daga mutane guda uku. Rufi alƙalam an salasatin, an ɗauki alƙalami ga mutane guda uku. Muna son mu san su, manzon Allah, su wane? Anin na'im hatta yastayqaz, wato mai bacci sai ya halka. Ma'ana mutumin da yake bacci an ɗauke mai alƙalami. Don shi ma ita kanta sallah, mai bacci lokacin da ya yi bacci in bai halka ba har lokacin ta ya wuce, sai manzo Allah ya ce sadda ya halka sannan an lokacin ta. Mu ɗauki misali, matsala ta kwaru, kwana ya ɗauke ka baka samu sallar asuba ba, sai da sahe ka kwalka, kana iya kiran sallah da sahe, baka saba ma Allah, baka saba manzo Allah ba. Wani ya ce ka kawo muna rikici, sai ce jahili haki. Kuna fahimta? Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man nasiya salata an auna ma anha falyusalliha. Yaushe? Lokaci idza zakaraha, lokacin da ya tuna ta, lokacin da ya tuna sannan zai sallata ta. Ka mance sallah ko kayi ni ko kayi kwana, to waɗannan mutanen guda biyu su ɗaya an kawaran gwami su wanka sallah. Amma wanda ya bar sallah da gangan, babu daga Allah, babu daga manzo Allah. Ji kai Ibn Hazm az-Zahiri a cikin littafi ne Al-Muhalla bil Asar, da ya kawo dalilai akan cewa ba wani wanda an ka ce ya ramka sallah inda ya batta da gangan. Da ya tashi kawo hujja sai ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijin ka bai kasance bai mantuwa ba. Inda wanda ya bar sallah da gangan zai ramka, da Allah ya bayani. To Allah bai yi bayani ba, manzon Allah bai yi bayani ba, kai asuwa kare da gudun layya. Mutane na suna zaman su, suna harkokin su, lokacin sallah ya zo har ya wuce, a ce sai al'asar ta yi, ta zo ta wuce, a ce a jira. Musamman irin abin da wasu 'yan kasuwa ka yi in suna tahe tahe wurin kasuwanni, ko 'yan siyasa in sun tafi yawon kamfen, ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, ba a yi isha'i ba, sai an dawo a ce mu game su gidan mai gida. Wallahi wahalar banza ta kun kai. Kuna fahimta? Duk wanda ya bar sallah da gangan, babu wani abu da zai iya ramka mai wannan abin sai istighfari. Ma'ana zunubin ka ya wuce ramko, sai dai ni sai dai istighfari. Don haka manzo Allah ya ce da mai kwana sai ya halka, wa anil majnun hatta yafiq, haka mahaukaci har sai ya dawo, ma'ana sai hankali ne ya dawo. Wa anil sagir hatta yabluga, haka yaro har sai ni har sai ya balaga. Ashe yaro shi ma ba a yi ba, ba azamai. To wai me fa'ida? Wato malaman fiqhu a cikin irin waɗannan hadisan suke istinbadi. Yanzu mala ya ce wa anis sagiri hatta yabluga, haka yaro shi ma bai da alƙalami sai ya balaga. To sai malamai su ce to idan an ka mutu kenan an ka bar ma yaro biliyan 1, yanzu me hukuncin kuɗin nan? Suna da zakka ko ba su da? An ka samu wasu malamai sun ka ce suna da zakka. Ni a hujjar ku? Sun ka ce abin da a hujjar mu, ita dukiya, shi wannan yaro shi takalifi abba ya hauma ba, amma ya hauma dukiyar, don dukiyar bashi na na wasu za a biya. Waɗansu malamai sun ka ce a'a, mu kan ba mu hiddan ma dukiyar yaro zakka. Saboda ni? Saboda dama ita zakka wajibi ta, to shi babu abin da ya wajaba gare shi, dukkanin rukunan musulunci ba su wajaba gare ba. In kun ka ce zakka ta wajaba gare, dole ku wajabta mai sallah, dole ku wajabta mai azumi, don hadisin da ya zo da zakka shi ya zo da sallah. Kuna fahimta? Sai sun ka ce ai bashi na, ma'ana haƙƙi na na wasu. To abin da ya kamata mu lura, magana ingantatta, dukiya in an ka bar ma yaro dukiya, kan ma ku san ma yaro zakka ga dukiya ce, don Allah bai ce a hisuwa ba, manzo Allah bai ce a hisuwa ba. To mu ɗauka an bar ma yaro yan kuɗi, kahin shi girma ai duk sai zakka ta canye su, in dai ba juya su aka yi ana sana'a an ka samu suna hauhawa ba. Mu ɗauka an bar mai yan kuɗi, kun kai su banki kun aje, ko an kai su wani wuri an rufe, duk shekara ku hishe su, ku hissa zakka, wata shekara ko da aka abin nan kun canye mai kuɗi. To Allah bai azamai ba, manzo Allah bai azamai ba. Walakin yu'maru biha, sai dai ana umurtar yaro da sallah, shine yu'maru biha al-aulad, ana umurnin yara da sallah litimami sab, shine litamami sab'an, saboda cikar shekara 7. In sun kai shekara 7, sab'i sinin, in sun kai shekara 7. Wa yadrubuna ala tarkiha li ashari, ana bugun yara saboda sun bar sallah in ba su yi ba in sun kai shekara 10. Wa man jahadaha aw tarakaha faqad kafara. Kun ga malam sai ya nuna yara ana umarnin su da sallah in suna yan shekaru 7, ana bugun su in ba su yi sallah ba in sun kai shekara 10. Sai malam ya cira ta ya koma kawo wata matsala, ya ce faman jahadaha aw tarakaha faqad kafara. Wanda yayi inkarin ta, an ka ce wani tashi ayi sallah, ya ce kai, sallar nan ba dole ta ba, ni na gano wa wallahi duke duke ne na aka kaga yayi musunta. Aw tarakaha, ko ya barta, wani tashi ayi sallah, na san sallah wajibi ta, amma dai ban yaja aiki ne kai.
Tashi kai sallah, lokaci sauran bai wuce minti kaza lokacin sallar ya wuce ba. Wala wani na san dole na aita, amma dai ban yi. Mala ce to duk wanda ya barta ko ya musunta, faqad kafara, ya kafirta. Nissa mala ya haɗa abubuwan guda biyu. Mala ce fa man jahadaha, kun ga akwai bambanci tsakanin wanda ya bari da wanda musu yayi. Amma sai mala ce faqad kafara, ya kafirta, wartadda an dinil islam, yayi ridda daga addinin musulunci. Ina dalili? Sai mala ce li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala, wato alƙawalin da a tsakanina da su susuwa al'ummata, as-salatu ita ce sallah, faman tarakaha faqad kafara, duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Kun ga malam sai yayi iktibasin hadisin manzon Allah. Ai manzon Allah ya ce al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala, alƙawalin da a tsakanina da su al'ummata ita ce sallah, faman tarakaha faqad kafara, wanda ya barta ya kafirta. To dangane da wannan matsala sai an ka samu malamai sun ka kai sun ka komo, wai me hukuncin wanda ya bar sallah? Shin kafiri ne ko ba kafiri ba ne? To adadi da yawa na malamai, musamman Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, da shi da Muhammad bin Idris Shafi'i da Imamu Abu Hanifa, dukkaninsu suna ganin wanda ya bar sallah in dai ba yana musu akan wajabcinta ba, ba kafiri ba ne. Kuna fahimta? Sun yadda wurin yi mai hukunci, wasu sun ka ce in ya bar sallah guda har lokacin ta ya hita za a kashe shi, sun ka ce haddan la kufuran. Wasu sun ka ce in yayi bar salloli guda biyar za a kashe shi, wasu sun ka ce kwana 3. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, ya ce a'a, duk wanda ya bar sallah ko da baya inkarin ta kafiri ne. To dukkaninsu, Allah ya ji kan babban malamin Ibnu Abdul Barr Annamari Al-Maliki, a cikin littafin Al-Istizkar da ya kawo wannan matsala yake cewa babu saɓani akan malamai, duk wanda ya inkarin wajabcin sallah babu saɓani kafiri na. Inda saɓani yake shine wanda bai yi inkarin ta ba amma ya barta da gangan, me matsayi ne? Ya hikaito maganganu. Haka ma Ibnu Qudama a cikin Almughni shi ma ya kawo. To wai me ya kawo sababin sabanin? In kana son ka ga malaman da suke ishara akan sababul ikhtilaf, to ka karanta Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na babban malami Ibnu Rushd al-Maliki. Dalilin saɓani, wato hadisai ne sun kado. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisai ne ya ce duk wanda ya bar sallah kafiri ne. To sai an ka samu wasu hadisai da wasu malamai suke ganin wanda ya barta bai yi inkari ba, kuna fahimta, ba kafiri ba ne. Ku bari ba ku misali. Malaman da sun ce duk wanda ya bar sallah kafiri na, akwai hadisin Jabir dan Abdullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tsakanin mutum da shirka barin sallah. Ma'ana bambancin mutum da mushriki, kuna fahimta, da kafirci shine barin sallah. Ashe wannan hadisi na Jabir ya nuna duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Kuna fahimta? Haka manzon Allah, wannan hadisin da manzon Allah ya ce al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-salatu, alƙawalin da a tsakanina da su ita ce sallah, faman taraka ha faqad kafara, wanda ya bar sallah ya kafirta. To amma akwai wasu hadisai, misali akwai hadisin Ubada bin Samit. Hadisi ne ingantacce. Ubada bin Samit ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyar Allah ya wajabta su zuwa ga bayinai, duk wanda ya zo da su yana mai cika haƙƙin su bai tauye komi ba, yana da alƙawali, kana lahu inda Allahi ahadun, yana da wani irin alƙawali a wurin Allah. Me alƙawalin? Manzo Allah ya ce an yudkhilahu aljanna, ya sanya shi aljanna. Wa man lam ya'ti bihinna, wanda bai zo da salloli cikakki ba, fa laysa lahu inda Allahi ahadun, bai da wani alƙawali wurin Allah. In sha'a azabahu wa in sha'a gafara lahu. In Allah ya ga dama shi mai azaba, in ya ga dama shi gafarta mai. Waɗannan malaman sun ka ce falamma radda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amra man lam ya'ti bihinna ila mashi'atillah allimna anna tarkahunna duna al-kufri wa shirk. Yayin da manzon Allah ya maida al'amarin wanda bai zo da su cikakki ba zuwa ga mashi'a ta Allah, cewa in sha azabahu wa in sha gafara lahu, sai mun kasancewa barin su ko ba kafirci ba ne, ba shirka ba ne. Missa suka ce li qaulihi ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, saboda maganar Allah maɗaukaki da yake cewa Allah bai gafarta ayi shirka da shi amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba. To idan ka ga waɗannan maganganun, malamai da suka zo daga baya su sun kai wannan tafsiri na cewa ana bambantawa tsakanin wanda yake musu da wanda baya musu, amma wanda yake wato yayi musu ga wajabcin sallah, amma wanda yayi musu da wanda baya musu. Suka ce wanda yayi musu ya kafirta, wanda bai yi musu ba yi abba yi bai kafirta ba. Amma inda zaka ce mutum ya faɗa ma sahabi guda na manzon Allah da adda wannan fahimta, babu. Ashe ba zai taɓa yiwuwa ya zama Annabi na nuhin kufurun duna kufurun ba, kafirci wanda bai fisuwa zuwa ga milla. A rasa wani sahabi da adda irin wannan, duk da an samu bijinan malaman sunna waɗanda suke da wannan ra'ayi, amma magana mafi inganci, duk wanda ya bar sallah kafiri na, ko yayi musu ko bai yi musu ba, saboda hadisan manzon Allah idlaki suke. Waɗancan malaman abin da suke cewa, wannan hadisan da annabi ke faɗin kalmar kafirci, kalmar kafirci, suka ce ai wa'idi na, kuma annabi yana irin waɗannan wa'ida kamar da yake ta babul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufurun, ai suna nufin kufurun duna kufurun allazi la yakhruju alal milla, wanda bai fitar da mutum daga milla ta addinin musulunci. To amma ya kamata ku sani, babu wani hadisi da annabi zai koyar da sahabbai sai wace sun yi kowa sanin fiqhun hadisin. Inda annabi yana nufin kufurun duna kufurun, da sahabban manzon Allah su za su faɗin wannan, kuma inda sun faɗi da an ruwaito. Missa ba a ruwaito ba, bibita al-istiqra, bibita ta tabbatar da ba a samu ba. Kuma in wani ya ce ma an samu, sai ka ce ya kawo sahabin da ya kawo wannan tafsir. Duk dai ina son in kai ku cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wasa da al'amarin sallah ba. Ku diba da manzon Allah ya misalta wanda sallar la'asar ta kucce ma, ya ce duk wanda sallar la'asar ta kucce ma kamar yayi hasarar iyali ne da dukiya ta gaba ɗaya. Ka zo gida komi ya ƙone, baka hita da komi ba sai jalabiya. Shi an misalin wanda sallar la'asar ta kucce ma, ba wai baka yi sallar la'asar ba, a'a, ta kucce ma cikin jam'i. To ashe wannan duk wa'idi ne da manzon Allah yake yi muna. Saboda ƙurewar lokaci sai mu takaita nan, amma abin da dai mun ka saba yi muku ishara cewa wato ku ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'o'i, duk wasu matsaloli da suke fuskantar ta Allah ya magance mana su. Ba mu da matsala ta tashin hankali kamar matsalar 'yan bindiga, ba mu da matsala kamar matsalar 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Kuma manzon Allah ya yi ta jan kunnen shugabanni, dole su tashi su yi abin da ya kamata. Akwai hadisi sahihi da manzon Allah ya ce, man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah. Duk wanda Allah ya jibinta ma wani abu na al'amarin musulmi, ya sa shamaki tsakanin bukatarsu da talaucinsu, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa faqrihi yawm al-qiyamah, Allah zai sa shamaki tsakanin buƙata tai da talauci ne ranar alkiyama. Malamai da sun ka zo wurin magana akan irin waɗannan hadisan sai sun ka bambanta tsakanin haja da khalla. Sun ka ce haja buƙata wadda ba dole rayuwa ba, abin da ya kamata a yi ma al'umma don su amfana, rayuwarsu ta inganta. Suka ce khalla buƙata ta dole rayuwa, akwai buƙatar dole rayuwa kamar matsalar tsaron rayuka, akwai abin da talakan arewa ka so kamar a tsare shi. To amma ku kalli abin da yan bindiga suke wa mutane, sun mai da mutane bayi. Duk wanda ya shaci iska zai sawo bindiga ya tara wasu yan ta'adda su yi gurum su kashe wanda suka son su kashe, su kama wanda suke son su kama. Sai sun gama abin da suka yi, sai gwamnati ta kira su a ce ai ana nema a yi sulhu da ku, ku yi hankuri, wai a bar su da makamansu. Don Allah, wannan zalunci na ko ba zalunci ba? To akwai makircin da aka kullawa, amma abin da muka roƙo Allah ya tsare mallaman mu na arewacin Najeriya ka aka san musu girma. Yanzu maganar da nake muku, cikin satin ga wasu miyagu azzalumai maciya amana suna nan sun shirya ma gwamnatin tarayya zagon ƙasa. Suna cikin gwamnati saboda Allah ya ba su dama, ba su son a yaƙi su Bello Turji, sai sun yi musu mahita. Yanzu sun shirya ma gwamnatin tarayya wata dubara, an hidda kuɗi, za a yi taro ofis ɗin wani azzalumi. Na haɗu suna, duk wanda ya ce da shi ake, da shi ake. Yanzu mallamai na nan an cinto kowace ƙungiya an ba ta adadin mallaman da za ta ba su. A jibirar Talata za a fara taro ofis ɗin wani azzalumi. Ko san taron da za a yi? Sun kasa hitowa su haɗa muna ido da ido su ce su suna ganin a bar su Bello Turji da makamansu. Yanzu mallamai an ka ɗauko, kowace ƙungiya an ɗauko mallamai. Mu jiran muka yi mu ga mallamin da zai taho ya ce a bar Bello Turji da bindigogi ne ya ci gaba da kashe mu, an yi sulhu da shi. To mu abin da muka ce, waɗanda sun ka shirya wannan makircin, muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri. To asiri dai ya tono, don Murtala Asada ya ji duk abin da an ka shirya. Duk abin da an ka yi alƙawari a ba kowane malami, Murtala Asada ya sani. Saboda haka ya kamata uwayenmu ku ji tsoron Allah. Yanzu dai abin da ake so, an tabbatar da ba wani wanda adda kima ga mutane sai malamin addini. Yanzu kai aka son a kasan ma girma. Yanzu jahili da bai san komi ba, wai shi ka kiran malami ofis ɗinai, shi zai wa malami talqini ta wurin huɗu baka faɗa ma mutane kaza. Don Allah, an rena wayon mutanen arewacin Najeriya ko ba a rena ba? Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗa muna cewa za a kai sadda za a samu mutanen da za a naɗa shugabanci amma jahilai na. Mu abin da muka ce, duk mai sun a yi sulhu da yan ta'adda ya amshi makamansu mana. Don Allah, in an ka amshi makamansu, ko sun saba alƙawari, an rage musu ƙarfi ko ba a rage ba? To abin da aka yi musu, tura su ake yi suna hitowa suna bidiyo da manya-manyan makamai. In kana son ka ganin, shiga shafin Murtala Asada. Su Yalo 1 million suna nan an ba su manyan makaman da ko sojojin Najeriya ba su riƙe da irin waɗannan makamai. Suna bidiyo suna yaɗawa. Abinda aka so a ɗo hankalin mutane cewa ba a iyawa da waɗannan 'yan ta'adda. Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda ya ce muku ba a iyawa da waɗannan 'yan ta'adda, ku litsawa shi, maƙaryaci na.
Wallahi waɗannan 'yan ta'adda, inda gwamnati suka yaƙi, wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, yau inda su Bello Turji sun kana gwamna biyu ko sanata uku, da yanzu an ɗau mataki, da yanzu majalisa ta yi zama na gaugawa cewa a gama da su. Amma saboda talakawa na, ya Allah, muna roƙonka, mutanen da ake kashewa Zamfara, Allah ka isa musu. Allah, mutanen da ake kashewa Zamfara, Allah ka isa musu. Allah, mutanen da ake kashewa Katsina, Allah ka isa musu. Allah, mutanen da ake kashewa Sokoto, Allah ka isa musu. Allah, mutanen da ake kashewa wato Kebbi, Allah ka isa musu. Waɗannan jihohin da jihar Neja da Katsina da Zamfara da Sokoto, 'yan ta'adda suna nan suna yi muna yankan kajin buki. Kuma wallahi akwai abin da ake iya yi, amma an ƙi. Ko mu kan mu talaka, wallahi sai mun tashi tsaye. Akwai hadisi sahihi, hadisin Uqba bin Amir al-Juhani, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa ala al-minbar. Da kunne na ni ji manzon Allah yana bisa ga minbari. Ni kan ji manzon Allah ya ce, Uqba ya ce, sai manzon Allah ya ce wa iddu lahum mastadatun min quwwatin, ku yi tattali gare su gwargwadon iko, min quwwatin, na ƙarfi. Wai kamar muna son mu sani menene ƙarfi, sai manzon Allah ya fassara da kai ne, ya ce ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu. Kai, ku saurara, abin da a ƙarfi shine halbi, abin da a ƙarfi shine halbi, abin da a ƙarfi shine halbi. Don Allah, in dai ba jaki kake ba, akwai wanda bai gane wanga misali na manzon Allah ba? To abin da aka ce ma, wallahi ka sai bindiga. In kwamishinan yan sanda ya tambaye ka, ka ce ina Turji ya samu. Na rantse da Allah, yanzu babban hadarin da akwai arewacin Najeriya, ba a yanke ma yan ta'adda hukunci. Tsakanin ku da Allah, jami'an tsaro suna kama yan ta'adda ko ba su kamuwa? Ka taɓa jin wata kotu da ta yanke ma ɗan ta'adda hukunci? Ko an kama su, wallahi wasu manyan banza ka kewayewa su karɓe su. Na faɗa muku shekaran jiya, nan jihar Sokoto jami'an tsaro sun kai mamaya, an biya ma wasu 'yan ta'adda hajji, sun tafi sun dawo, jami'an tsaro sun haka masu nan iyakon na Sokoto an haka masu. Kusa abin da ya faru? Wallahi wasu manyan banza sun ka biyo kasan sun ka amshi wasu daga cikinsu. Sauran da an ka bari, ba shi an abin takaici ba, sauran da an ka bari waɗanda kun ka ji Bello Turji na ta bidiyo yana cewa suna da mutanen su hannu, su ma suna kira a ba su. Kusa abin da ya faru? Wallahi sai an kai musu satin can da ya wuce, an kai musu hanya sun ka tsere, an kace sun kubci. Yanzu haka daga cikin waɗanda suke fako kuma sai an kai wani makirci an ka kame su, suna na aje. Wai yaya an kai sun ka wuce? Wallahi wannan wasa kwaikwayo ta, kuma sai Allah ya isa ma bayan Allah. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Ya Allah, muna roƙon ka ka gyara mana shugabannin. Ya Allah, ka kawo musu gyara. Ya Allah, in suna gyaruwa, Allah ka sa su gyara. Ya Allah, duk mai wa wannan al'umma zagon ƙasa, muna roƙon Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk mai ɗan mai masu Turji gindi, Allah ka san shi, ka san abin da yake kullawa, Allah ka dammara shi. Allah, duk waɗanda ka ɗarme masu Turji gindi, ko ta wace hanya, ko da mulki, ko da kuɗi, ko da wasu shawarwari, ko da wasu hanyoyi, Allah muna roƙonka ka gama su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya ku al'umma, sai kun tashi tsaye. Wallahi ba yadda za a yi ku kama bari ana kashin ku kwana 2, kwana 3, an kashe 20, an kashe 30. Yanzu Zamfara ta zama kamar Iraki, gabacin Sokoto ya zama kamar Afghanistan, Katsina ba ta da bambanci da Falastinu. Duk abin da kuka ja ana huɗu ana cewa wallahi babu wanda ya samu zaman lahiya. Duk wanda ya ce an samu zaman lahiya, ce ya kawo uwa sai ka kai ta Maru Local Government. Babu maganar zaman lahiya. Wasu miyaguna ta amfani da biro don su kwashi kuɗi ga gwamnatin tarayya, su ce an yi sulhu. Don Allah ku ɗauki misali, yanzu 'yan ta'addar da an ka bari riƙe da makamai, yanzu in wani rikici ya kama tsakaninka da su, ka isa ka zo ka faɗa ma jami'an tsaro su zo su kama su? Akwai jami'in tsaro da ka iya inviting ɗinsu? To ƙabilanci akwai, ko ku so ko ku so. Wallahi cikin ta'addancin da aka yi arewacin Najeriya na kidnappers, kashi 100, wallahi kashi 95 Hillani na kai ne. Akwai sauran Hausawa da informer ɗinsu, amma saboda makirci da munahucci ba a faɗi. Ai bai kamata ana faɗi, mun faɗi abin da duk za a yi a yi. Wallahi Hillani na kawo mutane ta'addanci. Ka daba hilla ce yunwa ta ishe shi, ya saba da kiyo, wai yanzu shi ya ɗauki AK-47 yana cewa a kawo mai miliyan 50 cikin sati guda, a kawo mai. Wai wanga za ka ce ka zauna da shi? Ka diba iskancin da suka yi, kuɗin da sun ka tara suka ɗauka su yi ta watsi da su. Suna nuna ma cewa ga ubanka an kama, ka ba da kuɗi an kashe uban, kuma ga kuɗin an riƙe, kuma ga gwamnati tana lallashin su. Har yau babu inda gwamnatin tarayya ta naɗa wani kwamiti na zuwa a bincike waɗanda an kawo ɓanna. Har yau babu jiha ko guda arewacin Najeriya da an ka taɓa tuntuɓar ku kuna cikin waɗanda 'yan bindiga sun hakama, ina ɓannar da an kai muku? Duk abin da aka magana
Magana yi mu ɗan bindiga za ta wanda aka gani duk wanda ya motsa, in yan sa kai sun kai kuskure sun kashe mutum guda, wannan ɗan sa kai suna ta da mutum, to suna da kulli ba ka kan ko ba su kaga Aliero an ka tambaya cewa tana ɗauki mutum, ya ce a ita ne ko ya kashe. An ka ce to ka kashe mutum nawa? Ya ce to wallahi ba adadi. Wai wannan na gwamnati ta nan nan ne. Ya Allah, muna roƙon ka ita mota da arewacin Najeriya wannan magana ta ci gaba da yawa addu'a, ana nan ana yi mata gaba. Duk wani makiri, duk wani munafiki, duk wani abu da kun ka sani ana nan ana yi, amma ita wannan makaranta kan Allah na ya kamata ku sani cewa wannan makaranta Allah ya ɗauke da ita. Insha Allah ba za ka kuma aka ce tare da ita zai yi wannan duk wani wannan Kabbara. Shi kenan da na ga muna yi kabbara sai in ɗauka ina jayewa ba za ta Allah ya kawo wanda ya yi. Ita makarantar wato haɗarin da aka yi shi jagoran da aka makarantar ne ta hannu aka yi. Abin da kuka cewa makarantar an kuwarta in yanzu Allah ya karɓi rayuwar wannan Musa wacewa da ake ake gano wani jahili. Wallahi in ba jahili yake ba ka san cewa shi kai ne wannan Musa bai an Allah ya kai makaranta. Ba shi da ko da an haɗe ko ina faɗa aka yi ta duk wani ɗan bidi'a duk wani maki da Ahlus sunna a kulla na a kulla nan Allah ya kaddari sai da tsake inda wallahi yanzu ko gwamnati da ta biyo a hankali. Wani alama da mu a hankali a ita lafiya.